Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Barka da warhaka.
Masha Allah, ina muku barka da zuwa.
Kwanaki mun haɗu a masallaci, ina ta ƙoƙarin cewa zan zo anshi goron sallah, kuma sai ga wannan mutuwa ta zo mu lokaci guda.
Wallahi.
Ta Dr. Malam Idris.
Haka.
Kuma ga shi mutumin garinku ne. Tunda ba rabo ma a ce da kai za a yi jana'izarsa a zuwan ka gida, baka samu tafiya ba.
Haka.
To, ina miƙo ta'aziyyata a gare ku da 'yan uwa da abokan arziki da ɗaliban ilimi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.
To malam, kasancewarka mutumin Bauchi, ko kuna da wata alaƙa da Dr. Malam Idris?
To, wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wa Sheikh Dr. Idris Abdulaziz kurakuransa, ya sanya aljannan Firdausi ya zamo makoma gare shi.
Amin.
Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
A gaskiya Sheikh Dr. Idris muna da alaƙa mai girma. Alaƙa ta da Malam Idris, wato alaƙa ce ta malami da ɗalibi.
Allahu akbar.
Ina ji farkon in fara karatu gurinsa shine lokacin da ya dawo jami'ar Madina.
Allahu akbar.
Ya karantar da mu ƙwarai da gaske farkon dawowansa. Daga cikin abin da zan iya tunawa, lokacin bani da iliminsa a wajensa, shi ya fara koya mana wannan ilimi ɗin. Akwai darasin usulul fikihi. To ya saka mana darasin usulul fikihi, a gurin shi na fara jin wannan darasi, na fara koyon wannan ilimin. Sannan na biyu, a lokacin kuma ya saka mana darasin usulul tafsir. A wajen shi na fara koyon wannan ilimi kafin na ɗora a gurin wasu malaman. Sannan na uku, tare da cewa ba a wajen na fara ba, amma ya karantar da mu abin da ya shafi nahau, ɓangaren Arabiya.
Allahu akbar.
Sannan ya karantar da mu mustalahul hadis. A wajen shi na fara koyon wayannan ilmomi guda uku, da usulul fikihi, da mustalahul hadis, da kuma usulul tafsir. A wajen shi na fara jin wannan sunan darasin ma, na fara koyon shi.
Na'am. To malam, ni da ina ganin kamar Dr. Malam Idris kamar gari ne ya haɗa ku da shi, ashe akwai wata alaƙa mai ƙarfi ma banda ma ta ɗalibai.
Alhamdulillah, gaskiya Malam Idris muna da alaƙa mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Kamar yadda na soma faɗi, alaƙa ce ta ɗalibi da malami. Na san shi tun kafin ya tafi jami'ar Madina, yana yin wa'azi, in za a yi wa'azi muna zuwa wa'azi, na san shi, amma ban zama mun kai kusanci ba.
Allahu akbar.
Farkon mu yi kusanci in fara karatu gurinsa shine lokacin da ya dawo jami'ar Madina. A lokacin muka je ya buɗe mana karatu abin da ya shafi usulul fikihi, usulul tafsir da kuma ilimin mustalahul hadis da nahau. Wannan ilmomi guda uku, da usulul fikihi da usulul tafsir da mustalahul hadis, a gurin shi na fara koyon wa'annan ilmomi. Lokacin da ya zo ma, lokacin ni ban san ma wa'annan ilmomin ba. To, amma abin da ya shafi nahau, daman na fara karanta shi a gurin wasu malama, amma ya zo ya ɗora mana. Sannan a gurin shi ne na yi karantun aƙidan Shi'a. Tun lokacin ban santa ba. Dalilin dawowansa, akwai wani ɗalibi nawa da yake yana Shi'a, ya yi takiya, ina karantar da shi ban sani ba. Lokacin da ya bayyana Shi'a, to daidai lokacin malam ya dawo daga Madina. Da na gaya mishi sai ya ce, "Ka kawo mun shi, ka kawo mun shi, ba za ka iya ba." Sai na kawo shi da abokansa. Muka zo aka fara tattaunawa. To ina ji kaman su ne ma malam ya fara muƙabala da su, wanda a lokacin ne na san aƙidar, lokacin ne na san ma littattafan Shi'a, har ta kai mukan siyo su. Duk wani abin da suka faɗa a lokacin na fahimci abubuwa da dama. Kafin lokacin ban san komai ba game da aƙidar Shi'a.
Allah sarki.
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya sa duk wayannan karatuttuka su zama mishi sadakatun jariya.
Amin.
Sannan Akwai abokan karatunmu wanda wasu har yanzu suna nan tun wancan lokacin, kuma suna nan a majalisin, wasu kuma ba sa majalisin saboda wasu dalilai na rayuwa, kamar shi Malam Sha'ayawo.
To su kamar waɗanda ba sa tare saboda yanayi na rayuwa, wace irin shawara za ka ba da ga ɗaliban ilimi kenan a Ahlus Sunna?
Eh to, kaɗan yi haƙuri, bari in ɗan ƙarasa wannan, zan zo kan wannan tambayar.
Na'am.
Wato kaga kamar irin su Malam Shaya'u, akwai wani Daniyala, Malam Daniyala, su Malam Ahmad Guruntu, akwai wani wanda da ake ja masa baƙi, wato Malam Sadisu, abokina ne sosai, kusan shine ma sanadiyan ma in je gurin Malam Idris in yi karatu gurinsa.
Allahu Akbar.
To kusan duk ana dai rayuwa tare, ana karatu tare, wasu suna garin Bauchi, wasu dalili ya sa ba sa nan a garin kamar ni yanzu da nake nan. Akwai wanda suke tun lokacin muna yi da su har yanzu suna nan, har wajen ta'aziyyar nan na ga suna cikin wanda suka karɓi ta'aziyya. Akwai Malam Ya'u Dottijo a cikin wannan majalisin da shi muka fara lokacin da Malam ya dawo. Akwai Shehu Barau Ningi wanda lokaci yana manaja ne a CBN. To tun wayannan dai kaɗan kenan da zan iya tunawa lokacin mun ɗan yi karatu da su a gurin. Abu na biyu, bayan Allah ya sa ni na bar garin Bauchi na zo nan, to in wasu abubuwa suka taso na ɗaliban ilimi, Malam ya sha tura ɗalibai su zo nan wanda za su nemi abin nan zuwa karatu, kamar yin biza da sauransu. To sukan zo wani lokaci su sauka a nan, su yi biza, su gama abubuwan da za su yi Abuja na biza, su tafi karatunsu. Malam ya sha turo ɗalibai. Shi kanshi ya taɓa zuwa nan ya kwana.
Allah sarki.
Nan ɗan inda nan da ka gan mu nan ya zo.
Allah sarki, wato nan kuke zama.
Domin daga cikin abin da na sani halayensa, in ka kusance shi, wato a nesa mutane suna ganin mutum ne mai faɗa, amma shi mutum ne gaskiya daga cikin ɗabi'unsa bai son ƙarya.
Allah sarki.
Da kayi karya, koya kake tare da shi, kome kusancinku, ba zai ɗaga maka kafa ba. Sannan kuma mutum ne mai son gaskiya tsakani da Allah. Duk yadda kai abin da ba daidai ba, ya ga kuskure, baya iya ya yi shiru, sai ya gyara. Kuma ba wanda yake sole masa ido wajen ya faɗa masa abin da yake fahimtan gaskiya ne. So iya fahimtan mu dai, mutum ne mai ikhlasi tsakani da Allah.
Allahu Akbar.
Mutum ne mai yin abu iya gaskiyansa. Ba mu cewa ba zai kuskure ba ko baya kuskure, amma mutum ne mai yin abu tsakani da Allah ga abin da ya bayyana mana zahiri. Allah shi ke jibintan baɗini. Kuma mutum ne mai saukin kai, domin ina iya tuna lokacin da ya dawo jami'ar Madina, wani lokaci yadda ka gan nan muke zaune nan, ya sa littattafai, haka za a fito da abinci gida. Wani lokaci za ka ga garin kwaki za a yi da ƙarago, haka za mu zauna mu ci da shi, mu ci gaba da karatu.
Allahu Akbar.
To mutum ne mai zuhudu gaskiya, duniya bata dame shi ba ko kaɗan. To wannan dai a taƙaice kenan. Kuma hatta lokacin da ya yi rajistar makarantarsa ta NCE din, ina gani na je na karɓi takardar rajistar na tura mishi ita bayan ya zo ya biya kuɗin registration din.
Kuna da alaƙa da
Muna da alaƙa kud da kud gaskiya. Kuma shi ne ya fara fahimtar da mu sunna sosai yadda take. Muna kuma masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mutum ne wanda yake da zafin rai akan addini, bai ganin abun da yake ya saba wa addini, musamman aƙida, ya iya haƙuri.
Wato haka aƙida ne malam, kusan mutane ma suke ta kace na ce da sauransu kan ya ce tauhidi da aƙida mutum ya tsaya gare su, kar ka yadda da wannan. So har mutane ma suke jiwa shi da wasu kalamai wanda sai bayan yanzu Allah ya mai rasuwa suke gane gaskiya abin da ake faɗa. Yanzu har ya kai gaba ana ganin in dai akan magana aƙida ne, ana ganin mutane kamar shi ne ya
Gaskiya shi umda ne a aƙida, umda ne a fahimtar da matasa dai tun daga shekara 30 ɗin nan da suka wuce. Gaskiya a Bauchi dai shi umda ne game da aƙida. Domin na san babu irin mutanen da bai gwagwarmaya da su ba akan tabbatar da aƙida Alƙur'ani da sunna ɗin nan. Muna fatan dai Allah ya karɓi ayyukansa, ya masa rahama.
Amin.
A gaskiya a zahiri mutum ne wanda zaka ga kamar mai faɗa, kamar yana faɗa da kowa, amma mutane ba sa gane wani lokaci, wato bayan karatu da abubuwa akwai kuma ɗabi'a ta ɗan adam. Yanzu kamar Ibnu Hazmin mai wannan littafi Almuhalla, ina take ne, Zaka ga cewa mutum ne mai zafi a zamaninsa, yana faɗa hatta da malamai.
Allahu akbar.
Amma kuma zaka ga malamai har duk da suna ganin akwai kurakuransa, amma kuma zaka ga ana ɗaukan maganganunsa sosai. Mai Ibnu Hazmin mai Muhalla, ina take ne? Ga ta can sama, Almuhalla bil Asar. To kowane zamani akwai malamai, kuma akwai bayan karatu da abin nan akwai ɗabi'a. To abin da ya kamata, ko da malamai ne ko da abin nan ne, mutane in ka fahimci ɗabi'a mutum da Allah ya halicce shi da ita, to ina ganin akwai abubuwan da zaka ba shi uzuri. Yauwa,